Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na biyu. Bata jima bakin titi ba ta samu mota, kuma da yake tsakiyar rana ne, titin babu cunkoson ababen hawa. Sai nan da nan tafiyar ta yi musu sauri. Suna kan Berger Flyover kiran innanta ya shigo wayarta da ke kunne. Ta ɗaga cikin muryar ladabi ta ce, "Momi, ina hanya, na kusan isowa." Tana sauke wayar sai ta bi ta da kallo. A nan ta ci karo da envelope ɗin da ke nuni da sabon saƙo. Hankalinta kwance ta buɗe shi don a ni'imtacciyar wayarta saƙon yake. Wayar da bata taɓa haɗa ta da gigitaccen saƙon mahaukacin masoyi ba. Saboda haka da karkashinta ta fara karantawa. Rumasa'u, garin Abuja ni'imtaccen gari ne mai ma'abocin ɗauke kewa da gadar da nutsuwa tamkar yadda salihar fuskarki take. Amma yau na shiga ruɗani da nake ganin fuskarki da ayyukanki a gigice. Ƙila kin halarci Abuja ne bisa raɗin kanki. Ban kuma cire tsammanin don ki samarwa kanki nutsuwa ba ne. Amma ya kika hana zuciyarki da gangar jikinki hakan, Rumaisa? Laifin me ɗayar wayar ta yi da kika kashe ta? Ina jiran amsa. Naki, Mahaukacin Masoyi. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wannan addu'ar ta karanto tana juya wayar, duk da kuwa ta yi mata nauyi a hannu. A yau kam ta ji a ranta ba bil'adama ba ne mahaukacin masoyi, kuma ba haka ba ne. Yadda aka yi yana daga cikin shaiɗanun aljanu da za ta tashi tsaye neman tsarin Allah da shi. Har ta shiga gida cikin ruɗanin biyu take, na mahaukacin masoyi da kuma na son canko dalilin da ya sa ta zama madubin mutane a yau. Bakinta da Ayatul Kursiyu har da Wattaba'u ta shiga gida. Innarta ce kaɗai a falo tana mata marhabin, amma sai ta wayance da matsuwar shiga toilet, inda ta ajiye jaka a falo, cikin sauri ta shige banɗaki. Ta yi tsaye a gaban ƙaton madubi tana kallon kanta daga sama har ƙasa. Iyakar ganinta da ƙwaƙwar juya bayanta ta kalla, bata ga abin kushe ko abin kaye da za a damu halittarta da kallo a haka ba. Wannan ya sa ta ji tausayin kanta ya mamaye ta. Duniyar nan kamar bata karɓe ta ba. Duk inda ta shiga sai rayuwa ta zame mata kwaɗo. Ta rasa abin da take so, ko kuɓucewarsa in ta samu, ko kuma fuskantar ƙiyayya daga wanda rayuwa ta yarda su yi rayuwa tare. Da ƙyar ta rarrashi kanta yayin da zuciyarta ta samu ɗan wani sarari sakamakon jiyo ƙawar ɗiyarta Hamida. Ta yi alwala sallar la'asar ta fito falon innarta da mai aikinta ɗauke da kyakkyawar ‘yarta Hamida, ‘yar kimanin shekara 2.5. Sa'a mai aiki ta dire Hamida da sauri tana cewa, "Yauwa, tafi da gudu ki yi wa Momi oyoyo." Kamar Hamida ta gane manufarta ta taho a guje ta tari Rumasa'u, wanda kunyar idon tata uwar ya hana ta tarar Hamidan. Ta buge da riƙe mata hannu kawai, idonta a kan Sa'a ta ce, "Sa'a, dama kuna cikin gidan nan?" Sa'a ta amsa, "Muna ciki uwar ɗaki na, daga wasan goyo Hamida ta yi bacci, kawai sai na kwantar da ita a wajena." Suka ƙarasa kujera, Rumasa'u ta zauna tana ‘yar dariya. "Yanzu wannan ƙatuwar yarinyar kike goyawa, Sa'a?" Sa'a ta yi dariya ta ce, "Ai shi ya sa na ce miki wasan goyo." Duk suka yi dariya har da innar Rumasa'u, wadda hankalinta ke kanta, tana yi mata wani irin kallon tausayi. Sa'a ta miƙe tana cewa, "Don Allah ki ɗora ‘yar nan a cinyarki ta ji sanyi. Kin kama kin wani riƙe mata hannu kamar ‘yar awo. Wanne abinci zan kawo miki?" Rumasa'u ta ce, "Ba ni ruwan zafi kawai." Wato ta share ƙorafin da Sa'a ta mata na farkon maganarta. "Momi, ina yini? Mun same ku lafiya?" Momi ta yi murmushi irin na manya masu son karantarwa kansu ƙorafi ta ce, "Lafiya ƙalau Rumasa'u, yaya ayyuka?" Ta ƙi duban Momi kai tsaye saboda tsarguwa da ta yi da kallon da Momin ke mata, ta amsa, "Alhamdulillahi Momi, yaya Abba, yana lafiya?" Momi ta amsa, "Lafiyarsa ƙalau, ya halarci taron ƙarawa juna sani a Lagos. Sai jibi zai dawo, ranar da za ki tafi kenan. Ƙila ki ɗan jira shi ko, tunda na san da safiya zai dawo." Da sauri Rumasa'u ta ce, "Ai na fasa kwana biyun, gobe da safe zan koma." Nan ma sai Momi ta bi ta da kallon nazari, amma sai ta kasa ci gaba da yi mata kawaici. "Rumasa'u, kina tare da wata matsala ne?" A ɗan gigice Rumasa'u ta fara girgiza kai.
A'a Momi, me kika gani? Kai tsaye Momi ta amsa, fuskarki na nuna babu nutsuwa a cikinta. Yaƙenki na nuna ƙarfin halinki kawai. Hajiya ta sanar min kwana 2 kika ce mata zaki, yanzu kuma kina dira kin ce da sanyin safiyar gobe zaki tafi. Me ya kawo wannan sauye-sauyen? Ko kina fuskantar wata barazana ne? Rumasa'u ta daddage ta bayyanar da ƙarfin halinta a fuskarta da muryarta ta ce, babu komai Momi, wani aikin ne zai mayar da ni Kano a goben wanda ban san da shi ba sai da na zo a yau. Momi ta rausaya kai gefe cikin saduda ba tare da rai ya so ba. Ai shi kenan, idan haka ne wannan aikin ba ƙarami ba ne kamar yadda kika faɗa mana kafin fara shi. In dai kuwa ojan-ojan ɗin tafiye-tafiye za su dinga faɗowa a cikinsa, ai ya fi ƙarfin ƙaramin aiki Rumasa'u. Rumasa'u ta tari innarta da dariya mai sauti. Momi bai canja ba daga yadda na faɗa muku, ni dai ku ci gaba da yi min addu'a da fatan alkhairi a dukkan al'amurana. A sanyaye Momi ta ce, shikenan, Allah ya miki albarka, ya yi miki katanga da ƙuncin duniya da na alkiyama. Cikin murna da farin ciki ta amsa, amin, na gode. Momi ta ce da ita, to, ɗauke ta ta ji ɗuminki mana, wataƙila ma kewar ganinta ne ya kawo ki. Rumaisa'u ta sa hannu ta ɗauki Hamida tana dariya ta ce, zolaya ta kawai kike Momi, yarinyar da ta fi son ku da ni zan ɓata wa kaina lokacin zuwa ganinta takanas. Suna dariya duka Sa'a ta shigo da farantin kayan ruwan zafi. 25 ga watan 12 na shekarar 2012. Ranar kwanaki 14 aka samu da zuwanta Abuja. Cikin kwanakin nan duk yadda mahaukacin masoyi ke son nuna mata hatsabibancinsa ta hanyar saƙonninsa ya nuna mata. Ya nuna mata ƙwarewarsa a wayoyinta biyu. Kala-kalar tsoro da hasashe babu wanda bata gayyato wa zuciyarta ba. Har idan abin ya yi tsamani sai ta kashe wayoyin. Duk lokacin da ta kunna kuma zai shayar da ita tsoro da mamaki a tsarin kalamansa. Wannan fargaba da tashin hankali suka dinga motsa mata lalurarta ta hawan jini da ta gamu da ita wasu shekaru da suka wuce. Abin ɓoyewar ya zamar mata biyu, wato ɓoye barazanar mahaukacin masoyi da take fuskanta da kuma ɓoye cutar da barazanar ta haifar mata, gudun kada ta tashi hankalin iyayenta da mariƙanta. Cikin dabara take zuwa asibiti ganin likita, haka zalika cikin dabara take shan magungunanta. Akwai wani ciwon nata mai haɗari da ta taɓa haɗuwa da shi na ruɗewar ƙwaƙwalwa da gazawar wasu sassa a jikinta a lokacin baya. Faruwar wannan ruɗani da motsawar hawan jinin nata ya sa likitanta ya ba ta shawarar ta riƙa kwantar da hankalinta da ba wa ƙwaƙwalwarta hutu saboda gudun motsawar wancan ciwon. Sanin girman hatsarin ciwon a tare da ita yasa take son watsar da shaftar mahaukacin masoyi. Ta ɗauke ta miyar da babu gishiri, amma sai hakan ya faskara. Wani lokacin sai ta zaɓi kashe waya, in ta kashe kuma sai ta rasa abin ɗauke kewa ko sadarwa tsakaninta da mutane. 30 ga watan 1 shekarar 2013. Yau Laraba da dare wajen ƙarfe 9 ta gundura da kallon talabijin. Sai ta ɗauko na'ura mai ƙwaƙwalwa ta liƙa modem ta hau yanar gizo kai tsaye ta nufi kafar sada zumunci ta Facebook cike da ɗokin shiga dandalin duniyar marubuta. Da wata ƙawarta marubuciya mai suna Ƙamshi Hauwa Abubakar Lawal mai turare ta gayyace ta. Dandalin duniyar marubuta na Facebook cike yake da ɗaruruwan marubuta da makaranta. Ana ta harkokin arziki tare da kuma abubuwan ƙaruwa da na nishaɗantarwa. Tana shiga ta ci karo da wani rubutun da marubuci Muhammad Lawan Barista ya yi mai taken "Zaman 'ya'yana nake." Duk lokacin da wani saɓani ya shiga tsakanin Mamuda da matarsa Aliya, sai ta buɗe baki ta ce masa, "Mudi, ni fa zaman 'ya'yana nake yi, in ban da su wallahi da tuni ka manta da ka taɓa sani na." Abin na damunsa ƙwarai, tun yana ji yana haɗiye abin a ransa. Yau dai ya yunƙura ya sanar da ni, yana kuma jira ya ji daga gare ni shin matar tasa tana son sa kenan ko kuma wane mataki ya kamata ya ɗauka a kanta. Ni dai ya rantse mun ya ce babu wani abu da yake mata na cutarwa, sai dai ma tsabar kyautatawa. Wace shawara ya kamata na bashi? Da ɗokinta ta shiga rubutun tana juya abin a ranta. Zaman 'ya'ya kamar wata kalmar ado ce ko ta fanshi takaici a bakin mace lokacin da saɓani ya shiga tsakaninsu da mazajensu. Duk da akwai masu faɗa da gaske kuma su yi ta a aikace, Amma daga matar har mijin ba su kula da hatsarin da suke ciki na gaza sauke hakkokin juna lokacin da suka ƙi ɗaukar mataki a kan kalmar. Da yake ta fi ganin laifin matar, da ta tashi nata sharhin sai ta ce, mata fa akwai kwakwazon ƙorafi tare da gaza haƙuri in an kwatanta musu irinsa. Na tabbatar duk matar da mijinta ya ce mata don ‘ya'yana nake zaune da ke, mawuyacin abu ne wannan auren nasu ya ɗore saboda yadda za ta tattara ƙauna ta yanke masa. Ta fito ta ci gaba da bin ragowar labaran da marubuta suka aiko. Ta yi tsokaci a wanda take da muradi, ta yi jinjina a waɗanda suka burge ta. Ranta ya fara haske, ƙirjinta ya ɗan samu sarari. Dama can kafin Mahaukacin Masoyi ba ƙaramin kaye da sanyin nishaɗi duniyar marubuta ke ba ta ba. Ta bar nan ta tafi dandalin masoya jaridar Aminiya. Zaɓaɓɓiyar jaridar ta kenan tun kafin ta zama marubuciyarsu. Saboda haka ita ma wata ginshiƙi ce ta faɗaɗa mata zuciya. Jakar saƙonni inbox ya riƙa kuka. Ta duba akwai wulgawar saƙonni kusan 10 a ciki, kamar za ta share su ba tare da ta duba ko ɗaya ba. Kasancewarta marubuciya, bugu da ƙari kuma mace wadda ba ta tsallake neman maganar maza marasa mafaɗi a Facebook. Amma da ta tuna ƙila akwai waɗanda za su iya dangantakarta a wasu saƙon, ‘yan uwa ko abokan aiki da ƙawaye, sai ta tafi inbox ɗin. Kamar yadda ta yi tsammani, ta tarar da saƙon yayarta Balaraba, wadda ke ta fama da yi mata mitar ta je Abuja ta ƙi zuwa gidanta, kuma ta tsiri wata muguwar ɗabi'a ta kashe wayoyinta. Ta amsa mata da ban haƙuri da alƙawarin share mata hawaye. Tana barin Balaraba ta ci karo da sabon saƙon Mahaukacin Masoyi, username ɗinsa kenan, Mahaukacin Masoyi. Zuciyarta ta fara bugawa fat-fat, amma don ƙarfin hali ko karanta saƙon ba ta yi ba ta tafi binciken bangonsa. Abin da ta tarar ba zai mata amfanin komai ba, sabon account ne haihuwar shekaran jiya. Babu komai a cikinsa na ɗorarwa, adireshin ma banda suna babu komai a buɗe. Bata tsawaita wani tunani ba ta toshe shi yadda ba zai sake sa ido a kanta a Facebook ba. Cikin jin ƙarfin gwiwar abin da ta yi ta ci gaba da harkokinta tsawon awa ɗaya. Tana shirin sauka saboda lokacin baccinta ya yi, ta koma inbox ɗin saboda tunanin kar ta bar saƙon da suka kamata. Ai kuwa ta ci karo da sabon Mahaukacin Masoyi mai ƙarin I a ƙarshe, wato Mahaukacin Masoyi. Shaidar ya harbo jirginta ya kuma ɗana mata wani tarkon. Na fara mamakin yadda kike son buɗe ƙwanji ki guje min. Duk da ban buɗe nawa na fara son ki da yanke ƙaunar rabuwa da ke ta dalilin wani abu ne mai sauƙi ba. Idona a kan ki yake Rumasa'u, ki daina wahalar da kanki da tsammanin za ki iya kuɓuce min. Wannan wane irin zalunci ne don Allah? Kin kashe wayoyi saboda ni, na share wannan takaicin. Kin shigo dandalin sada zumunta, na cika da ɗoki, na biyo ki, amma kawai don rashin adalci sai kika kulle tsakanina da ke. Ki daina tsammanin zan yarda da wannan. Bata ko ƙarasa karanta saƙon ba ta yi baya a guje ta fice daga Facebook ɗin, sannan ta kashe na'urar. Gaba ɗaya ta buge ta rabka tagumi. Ta tabbatar wa kanta in ta kai ƙarshen saƙon ƙila Mahaukacin Masoyi ya faɗa mata kalar kayan da ke jikinta da irin yanayin zaman da ta yi a yanzu. Amma duk da wannan ruɗanin, a yanzu ne ta fara jin a ranta ya kamata ta san waye Mahaukacin Masoyi. 31 ga watan 1 shekarar 2013. Tana zaune a gida dab da azahar, Mubarak autan Hajiya ya kira ta a waya. "Anti, kin fita binciken da kika ce za ki?" A tausashe ta ce, "A'a Mubarak, wani abu ya faru ne?" Ya amsa a ladabce yana dariya, "Babu abin da ya faru. Dama neman alfarma zan yi, ki ƙaraso nan BUK ki ɗauke ni. Na ba da aron mashin ɗina, kin san kuma hana goyon nan ya janyo ƙarancin abin hawa." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ban fita ba, amma bari na zo na ɗauke ka." Ya ce, "Godiya nake anti, amma dai don Allah a gyara laifin aron babur ɗin da na bayar." Ta ce masa, "Kar ka damu." Cikin sauri ta ɗebi wayoyinta da tun hantsi ta kunna, take jiran saƙon Mahaukacin Masoyi wanda ta yi wa tanade-tanade marasa lissafi. Bai kira ɗin ba har ta sallaci azahar ta dawo da tsammanin za ta tarar da saƙonsa, nan ma shiru har zuwa lokacin da Mubarak ya nemi agajinta. "Hajiya, taimaka ki ara min mota in ɗauko Mubarak." Ta samu Hajiya a falonta ta faɗa mata haka, tana ‘yar dariya. Hajiya ta yi mata kallon tsaf ta ce, "A'a, kin yi dariya da kyau.
Kina fama da kanki, za ki je wani ɗauko Mubarak, ina babur ɗinsa? Kai tsaye ta amsa, ya yi faci, ya ce min ya rasa mai liƙi saboda matsalar masu gyara. Sannan ga ƙarancin abin hawa a gari. Shi ne sai ke za ki ɗauko shi? Ta wuce kan talabijin ta ɗauko makullin motar tana cewa, to yaya za a yi Hajiya? Ni ma ina son ganin wulgawarsa a gidan. Tun safe bakina ke min tsami babu abokin hira. Hajiya ta yi dariya ta ce, Allah ya bada sa'a, Allah ya kiyaye hanya. Tana ficewa ta amsa amin. Hajiya ta sauke kai tana girgizawa zuciyarta cike da tausayin Rumasa'u. Tattausar mace mai kirkin gaske, amma Allah ya ƙaddaro rayuwarta cikin jarabawarsa. Ba ta taɓa jin wanda ya zauna da Rumasa'u ya faɗi rashin kirkinta ba, duk kuwa wanda ya ce ba ta da kirki, da zarar ka dube shi za ka ga rashin kirki a fuskarsa. Tun kafin ta shiga makarantar ta yi kiransa a waya. Mubarak, kar fa na shigo ka cika min mota da abokanka. In ba haka ba, kar ma ka kuma taso ni zuwa ɗaukanka. Yana dariya ya amsa, na san da haka, shi ya sa ma na ware gefe. Ta ce da shi cikin dariya, aha, ka shirya na shigo. Ya ce, amma akwai ‘yan uwanki mata, na san. Ya ƙi ƙarasawa yana dariya. Ita ma ta yi dariya ta ce, babu matsala. Tana shiga ta shigo mota da Mubarak da abokan karatunsa mata. Sai wani nataccen abokinsa Shu'aibu da ya matsa sai an ɗauke shi har yana cewa Rumasa'u, anti, in ma ba za ki ɗauke ni ba, sai na ɗaura ɗankwali ko na yafa gyale sai in ara a cikin ‘yan matan nan ba za ki rasa Miss Fire a jakarta ba. Dole Rumasa'u ta yi dariya ta ce, me yayi zafi haka? Shigo mu tafi. Ta haɗa su a gaba shi da Mubarak ta tashi motar, yayin da wasu tunanuwa masu nauyi suka wulga a zuciyarta. Tunanin da ke fawar sa ta kukan jini, inda ana yi duk da ta san a kansu takan yi kukan da ya fi na jini ciwo. Haka ta tashi motar ta fice a guje tana satan kallon wuraren a makarantar. Yadda ta kasa haɗiyewa sai da ta fara zubar da hawaye, sannan ne Mubarak ya tuno da ƙaton kuran da ya tafka. Ya yi saurin ɗora hannu a kai ya kame baki yana satan kallon titi cike da nadama. Ba yau ya fara gayyato Rumasa'u ta zo ɗaukarsa ba, amma yana sane da yadda matsayar ɗaliban jiran shigowa bus a makarantar ke zama wani ƙaton fami a raunin Rumasa'u. Don haka sai yakan yi gaba su haɗu a hanya ta ɗauke shi su fice. To ko za ta yi hawaye kaɗan ne, saboda haka ne ita da Mubarak suka yi ɗif a motar. Matan baya ke ta hirarsu, Shu'aibu da ya rasa abokin hira ke saka musu baki. Mubarak ya rasa bakin bawa Rumasa'u haƙuri, ita kuma ta kasa daina zubar da hawaye har suka fito makarantar suka hau babban titi. Mubarak, duba min gilas ɗina a jaka. Rumasa'u ta faɗa don tsananin ƙaunarta da manta abin da ke sa ta hawaye da ƙuncin zuciya. Cikin ɗoki Mubarak ya ɗauko jakarta yana cewa, ina ga dai anti gayyatar ƙarshe na yi miki ta zuwa ki ɗauke ni, in dai ranmu zai dinga ɓaci haka. Ta karɓi gilas ɗin tana dariyar yaƙe ta ce, ko baka gayyato ni ba Mubarak, ina suranta wa kaina makarantar nan. Ina yin abin da ya fi haka, gara ma ka dinga gayyato ni, ina zuwa ƙila na saba da kallonta goruwarta. Ta kasa ci gaba da magana saboda kukan da ya toshe mata maƙogwaro. Ta bige da buɗe gilas kawai ta saka sannan ta haɗiye kuka. Motar ta yi tsit har suka kawo mahaɗar tituna na Kabuga. Yanzu ta haƙura da kukan duk da ƙarfin matsi ta sa masa. Amma sai dai ya bi umarninta ne da taimakon hango wasu mata biyu da ta yi suna bara a tsakanin motoci. Matan ba wai tsoffin almajirai da ido ya saba gani ba ne, a'a, matasan mata 'yan shekara 25 zuwa 30. Kuma abin da ya fi shayar da takaici shine da yanayin irin na mazan da suka yi ƙaurin suna wajen hawa gajimare shaye-shaye. Bata gama cika jakarta da mamaki da alhininta ba sai ga su gabanta. Ɗayar ta zuro hannu ta riƙe sitiyari tana layi. Hajiya, ki taimake ni kamar yadda Ubangiji ya yi miki sutura, ki bani na siyan abinci da ɗan hayaƙi. Ɗayar kuma ta tafe da cewa, ko shafa motar nan aka yi dai an san babu bata wulga ta kanta ba. Kuma haɗa mutum da Allah ba yana nufin an rasa yadda za a yi ba ne. In motar nan cancakakat nake son sacewa, na rantse yanzun nan zan muku rufa ido in ɗauke ta. Ko ba haka ba? Suka dubi juna ita da su Mubarak. Zai yi magana ta hana shi da yi masa inkiyar ya buɗe mata jaka, amma sai ya ƙanƙame jakar ya juya ƙeya. Ta fahimci manufarsa, saboda haka ta yi ‘yar dariya ta dube su da kyau ta ce, ai ni ma da na gan ku murna na yi. Don Allah Ko 'yan ₦20 ce ku bani, goro zan ci. Yawa kike Hajiya. Nan da nan kamar walƙiya suka ɓace daga gare ta. Duka motar kowa ya rushe da dariya. Lokacin da suka samu hannu suka wuce, Sha'ibu ya ce, "Anti, yaya aka yi kika san mashayan nan ba sa son a roƙe su kuɗi?" Tana dariya ta ce, "Ko ɗaya, na dai san wanzami baya son jarfa. Amma dai na yi mamaki in labari aka bani shaye-shayen mata ya kai matakin fito da su kwararo da ɗabi'u irin na 'yan daba, wallahi ƙaryatawa zan yi. Amma sai dai idona ya ga zahiri." Sha'ibu ya tsare ta da faɗin, "Anti, ai gara waɗannan da ganin su kin san dama sun gagari iyayensu ne. Akwai wata budurwa a unguwarmu, ba zan iya ƙirga sau nawa na ganta a make ba. Na sha kama ta in kai ta gidan iyayenta a tsare ta ya fi a ƙirga. Ina gudun ɓata gari su cimma wata mummunar manufarsu a kanta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rumasa'u ta faɗa cikin ƙololuwar bayyana takaici da alhininta. Sannan ta dubi Mubarak ta ce, "Mubarak, ko akan shaye-shayen mata zan yi batuna a wannan watan." Good, wannan zai ƙayatar kuma zai faɗakar. Za ka taimake ni da bincike kenan. Ya amsa mata da ƙarfafawa. Babu matsala. Yau zuwa gobe ina cikin ‘yanci. Ko baka cikin ‘yanci ma na ga ai kana dagewa kan yin aikina. Ta faɗa ba tare da ta dube shi ba. Da ya yi ɗan nazarinta sai ya yi dariya ya ce, "Allah ya sa ban kauce hanya na yi kuskure a maganata ba." Ta yi dariya kawai. Sha'ibu ya ce, "Ka kawo ta gidanmu ta ga yarinyar da na yi maka maganarta idan tana da buƙata." Cikin sauri Rumasa'u ta ce, "Me zai hana? Idan babu damuwa mu je gida ku ci abinci sai mu fito tare." "Ok, babu matsala," in ji Sha'ibu. Mubarak ya ɗora da cewa, "Sai kuma ina?" Ta ce, "Sai da safe ka raka ni Freedom na yi cigiyar Hajiya Maryam." 1 ga watan biyu, shekarar 2013. Ta wayi gari ranar yau da kuma jin da ta jima bata tanadar wa kanta shi ba. Har ga Allah tana ji a ranta sun yi hannun riga da mahaukacin masoyi, tunda dai gashi kwana 2 kenan babu saƙonsa a waya. Saboda shi ma ta ƙara lokutan hawa Facebook, amma ya ɓace wa ganinta. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi wa ranta ba. Ta shirya ƙarasa watsar da shi da tanadin yadda za ta dungura ragowar tsumman rayuwarta da take wa taken gawa ta ƙi rami ba. Ba kamar yadda ta so ba, wato zuwa Freedom tare da Mubarak, sai Alhaji ya bashi wani aiki na wakiltarsa ɗaurin aure a garin Katsina a ranar Juma'ar da jiran bikin naɗin sarauta a washe gari Asabar. Wannan ya sa ita kaɗai ta je Freedom. Bayan an sako masallaci, bata samu ganin Hajiya Maryam ba kan abin da ya kai ta. Sai dai ta samu garantin ranar samunta. Bata dawo haka ba sai da ta shiga sashin labarai da neman ji daga wanda ya kawo wani rahoto game da wata 'yar maye da ta daɓa wa wani matashi wuƙa. A ranar yau, Rumasa'u ta ƙara gode wa Ubangiji da ya hukunto ta mai son bincike da yin rubutu game da abubuwan da za su amfani al'umma, saboda yadda take haɗuwa da ayoyinsa iri-iri masu ƙara mata tsoron Allah da gode masa, da kuma masu sanya ta gudun yi masa butulci da ɗaukar saɓonsa ba a bakin komai ba. Tana Freedom Radio aka yi sallar la'asar. Don haka kafin ta fito sai ta yi alwala ta shiga masallacin mata ta yi sallah. Bayan ta idar ta buɗe jaka ta hau goge-gogen fuska ta gyara ɗaurin kallabi. Ta gama tana mayar da kayan jaka. Taken shigowar saƙo ya kaɗa wayarta. Da ƙarfin hali irin na ɗan Daudu da ya kamo ƙadangare ta cafko wayar ta duba saƙo.
Kash, masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV. Domin samun ci gaban littafin namu, ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.